Media.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da Masoya Annabi Social Media na jihar Kano, inda yau muke gabatar da wannan shiri na musamman wanda 'yan uwa sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi da fifi a wannan studio na Mass Media. So shine za mu tattauna da su domin mu ji ko me yake tafa da su. Ku kasance da mu a cikin wannan program namu domin jin ko me yake tare da wannan dandazo na sha'iran Annabi da suka cika wannan studio a wannan rana a daidai wannan lokaci. Masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallam, da farko zan so in ji sunanka.
Na'am, sunana Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Abba Na'ibawa.
Kana ɗaya daga cikin sha'irai da suka cika wannan studio na Mass Media a daidai wannan lokaci. Shin ko me yake tafa da ku?
To, alayi halin abin da yake tafi da mu, wasu abubuwa muka ji suna yawo a social media dangane da abubuwan da suke faruwa a tsakanin sha'irai. Sha'iri zai yi kasida akan wata manufa da yake nufi, sai a samu wani daga cikin sha'iri ya zo ya yi masa raddi ba tare da ya same shi ya tattauna da shi akan abubuwan da ya faɗa a cikin shi'irinsa ba. Wannan dalilin ya sa muka zo gurin don mu bayyana wa jama'a abubuwan da suke faruwa a tsakanin waɗannan sha'irai guda biyu. Shi sha'iri idan ya zo ya yi ƙasida, kai a matsayinka na mai sauraro, kai tsaye in ka ji wani kuskure ba za ka saurin yanke hukunci ba. Fara samun sa ka ji a ƙa'ida, saboda ita waƙa zancen me shi. Ka same shi, bawan Allah, ka yi ka faɗi kaza a guri kaza a guri kaza, me kake nufi? Sai ya maka bayani. Idan ya maka bayani akan abin da yake nufi, in ka gamsu fallahi alhamdu, in ko ba gamsu ba sai kuma kawo naka hanzarin, la'alla ta yi kana da nassi na hadisi ko nassi na Qur'ani, sai ka masa gyara akan wannan abin da ka fahimta. Shi kuma sha'iri idan ya zo zai yi kasida, ya sani cewa yana magana ne da mutane guda biyu, mai ilimi da kuma jahili. So ka yi ƙoƙari wajen isar da saƙo ta yadda jahili in ya ji zai fahimce ka a mustawar jahilcinsa. Haka shi ma mai ilimi idan ya ji ka zai fahimce ka a mustawar iliminsa. So kaga sai a sami natija akan abin da ake so a samu. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mu'amala da mutane mabambanta, wanda shi ya fi kowa fasahar harshe, har yake wa kansa kirari cewa ana afsahul arab bai ba anni min Quraish, ni ne mafi fasahar Larabawa. Duk wanda annabi ya magana shi zai fahimci shi kuma ya san me yake nufi akai. Kiran mu ga sha'irai a nan shine, duk abin da zaka faɗa a ƙasa'id ka dinga tacewa, kana tantance abin da zaka faɗa ta yadda kowa in ya ji ka zai fahimce ka. Kar ka dinga magana da za ta yamutsa hazo, kowa ya zo yana wato ainihin ya kokonto akan wannan maganar da ka faɗa. Wannan shine kiran mu akai. Shi kuma kiran mu ga wanda zai ji kasida, kar ya saurin yanke hukunci, ya fara samun wannan mai waƙar ya tambaye shi akan me kake nufi. Ina ganin idan aka haka za a samu natija kuma a samu abin da ake so a samu a harkar abu ne danganci sha'iranci.
Wani kira za ka yi dangane da masu saurin yin raddi a kasida, musamman da sun ji an yi wani abu wanda suke ganin su a gurinsu ba daidai ba ne ba? Wani irin kira za ka yi dangane da masu yin raddi, kama daga sha'irai zuwa malamai?
Ba za ka hana mai yin raddi ya yi raddi ba yayin da ya ji wani abu, amma mafi adalcin zance shine kamar yadda na faɗa, waƙa zancen mai shi. Da zarar da ka ji wani waƙa na sha'iri, ka fara samun sa akan, ko ka tashi kafa da kafa ka je ka same shi akan me kake nufi akan wannan. In kai masa ka masa adalci. Idan har baka da ikon da zaka same shi a cikin wannan kasidar da yi, to ka zo ka yi kira bil hikma wal mau'iza hasana, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In za ka yi kira, ka yi wato kira da daddaɗan zance da kyakkyawan lafazi ta yadda kowa ya ji zai fahimce ka. Amma ka zo kana raddi, kana zage-zage, kana ɗore-ɗoren ashar, ba wanda zai ji ka ya maka uzuri. Ala'ayi halin wannan shine kawai kiran da zan yi akan mutanen da suke yin raddi akan a zo a gyara, su daina irin zage-zagen nan kowa da sauransu. Wannan ba manufa bace a garin ka tara jama'a sai ka baje jama'ar gaba ɗaya. Wannan shine kiran da zan yi kawai.
Na'am, to ita wannan mas'ala kamar yadda idan na fahimta, dama tsohuwar mas'ala ce ko kuma a'a akwai wani abu wanda a yanzu shine ya jaza wannan matsalar?
Maganar gaskiya, sha'iranmu na da da suka shuɗe, maganar Allah ba haka suke ba. Yanzu ne aka samu wasu daga cikin sha'irai waɗanda shi yaya za a yi ya fito ya faɗi wata magana a cikin ƙasida da zai yamutsa hazo, la'alla ta yiwu yana da wata manufa a cikin zuciyarsa na in ya fito ya faɗi wannan ƙasidar za ta yaɗa duniya a ji akan cewa ai wane ne wannan ƙasidar, ai kaza kaza ga abin da yake cewa da sauransu, shi buƙatar ta biya yayi suna, amma bai san kuma ta ƙarƙashin ƙasa yana tauye wa kansa mabiya ba. Sannan kuma a hadara ta sama waɗanda kai wa ƙasidan nan, maganar gaskiya in muka bi ƙa'ida ta malamai da abin da ya zo a cikin nassi na Ƙur'ani da hadisi, ka baje kanka ne kawai. So alayi halin duk sanda zaka furta wani baiti a cikin ƙasidarka, ya kamata ka tantance shi, ka tsefe shi, ka tace shi, ka san abin da zaka faɗa kafin ka furta.
Saboda shi mutum yanzu idan ya zo zai yi kasida, kawai yana yin ƙoƙarin ne kawai ya faɗi kalmar da za ta yamutsa hazo. Shi a ganin sa wannan burga ce, a ganin sa wannan burga ce, kuma wallahi ba burga bace, domin ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Mafi sauƙi shine idan mutane za su yi koyi da irin sha'irai na zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, irin su Hassan bin Sabit, Abdullahi bin Rawaha, Ka'ab bin Zuhair, su ne manya-manyan mawaƙan manzon Allah. Idan ka gangaro irin na zamanin ga su Sheikh Muhammad al-Busiri, Sheikh Alfazazi, su Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, idan kana bibiyar irin yadda suke ban manzon Allah da kuma yadda suke fitar da shi irin kansa, za ga abu ne wanda ya yaɗa duniya, kuma kowa an yi shi zai ce san barka. Wannan shine abin da nake kiran ƴan uwana sha'irai akan duk sanda mutum zai kasida ya dinga ƙoƙari yana tace baitin da zai yi wa Annabi ko Sayyida Fadima ko kuma Auliya'ullahi. Ka mai da Allah, ka bar shi a yadda yake na Allahnsa. Wallahu lazi la ilaha illa huwa. Shi Ubangiji babu abin bautawa da gaskiya sai shi, ka bar shi a haka. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bar shi me Muhammadul bashar la kal bashar. Mutum ne amma fa ba mutum ba ne. Haka wani sha'iri ya faɗa. Da irin muqamatu da ya samu da Allah subhanahu wataala ya masa kirari su, wa innaka la ala khuluqin azim. Sai la yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. A cikin makhluqat wa kaji Allah ya ga haka in ba manzon Allah ba? To ka bar shi haka. Ita kuma sai da Fatima sai ka bar ta a mai kirarin da manzon Allah ya mata, hiya ruhul ladhi baina jambayya kuma bid'atun minni. Ita ce ruhin take tsakanin kwiɓuka na guda biyu, sannan kuma wata tsoka ce daga cikin jikina. To kaga sai da Fatima ka bar ta a wannan matsayin, bata kai manzon Allah ba, ta fi manzon Allah. Manzon Allah shine sama da ita, hasali ma mahaifinta ne. To ka bata a irin matsayin da manzon Allah ya barta, kai ka kawo wani guluwi daban. So ala halin aka yi haka sai a zama lafiya.
To kuma kar masu kallon mu da sauraron mu su ce ga wani nan ya a sha'irai daga cikin sha'irai kenan, ga wani nan ya zo ya samu sai dukan kanmu yake yi. Ka bani baiti ɗaya kaɗai wanda zai tabbatar mana cewa kai ma sha'iri ne.
Na saman isa na saman kadari, farkon halitta annabi ne, ya isman da ya zarta kalam, ya mai suna Abdulsalam, ya shugaba rahatul anam, babu sa'adata annabi ne.
Muna godiya da lokacinka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ina godiya ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A da farko zan so ka gabatar min da sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Muhammad Salisu, wanda aka fi sani da Abubakar Matazu.
Kana ɗaya daga cikin sha'iran da suka yi da fifi yau a wannan studio na masu media. Ko me yake tafa da ku?
To, alhamdulillah, abin da yake tafe da mu dangane da wata magana da suke yawo da wani wanda yake matsayin sha'ir manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Usman Mai Dubun Isa, yayi, wadda ta shafi duk musulmin duniya, ba wai iya sha'irai ba, da magana yayi ta ne akan sha'irai musamman da kuma ko kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu mun kalli maganar a matsayin ta shafi duk musulmin duniya. Wannan maganar shine maganar wadda tana da faɗi, amma dai zan ɗauki abu biyu a ciki. Shine musamman maganar Sayyidina Ali karamallahu wajhahu da sayyidatana qurrata ayunina Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam, akan masu yaban Sayyida Fadima, wanda shi a tashi fahimtar yana ganin cewar ba daidai ba ne kambama da sharrafa da kaddara girma Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam. Idan zan yi mishi uzuri, kila sai in ce abin da bai gane ba da wasu kalmomi da yawaita faɗa na jahilci, kila ya tsinci kanshi a cikin wannan dajin ba tare da ya sani ba, garin farauta ko neman gaskiya. Idan zan yi mishi adalci, Sai da Fadima ba wani abu bace ba daga cikin manzon Allah, ba kuma manzon Allah bace. Ka kaddara ta yanda Sayyidina Rasulullah ya faɗa, tunda musamman kuma na ji shi har hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan Sayyida Fadima, ya kawo cewar Sayyida Fadima tsoka ce daga gare ni. Yaya kake tsammanin tsokar jikinka za ta zama wani abu daban ba kai ba? Idan an ce ina hannunka, za ka ɗaga, amma da an ce ina wane, sai ka ɗaga hannu. Wane wane ko a makaranta sai ka ɗaga hannu. Hannu ka ɗaga, kuma kai ake nema, gashi ka ɗaga hannu. Saboda haka sai da Fadima alaihi salatu wasalam, duk abin da aka faɗa a kanta ta wuce haka. Duk abin da aka faɗa a kanta ta wuce haka. Saboda haka ta kai girman da za a ɗauke ta ita kaɗai a ta yabanta daga nan har Allah ya tashi duniya. Kuma ta kai yanda idan an ta yabanta daga nan har Allah ya tashi duniya, Sayyidina Rasulullahi zai ta jin daɗi, yana ma liƙi da aljanna. Mas'ala ta biyu, magana Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, cewar ana min Ali, a Ali minni wa ana min Ali. Sayyidina Ali Daga manzon Allah yake, manzon Allah daga Sayyidina Ali yake. Abinda bai gane ba wannan, idan za mu koma asalin tarihi na haihuwar Sayyidina Rasulullahi, malamai sun kawo cewar duk abin da Allah ya halitta ma daga hasken Sayyidina Rasulullahi halicce shi. Ina za ka kai wannan maganar? Komai mu ɗin nan duk daga manzon Allah muka fita. Yaya magana Sayyidina Ali? Ai wannan magana ce ma wadda mu idan mun faɗe ta sai mun yi istighfari, saboda ba mu san abin da za mu gaya wa Sayyidina Ali ba wanda girman shi zai fito sama da haka. Inda mun san kalmar da za mu yi amfani da ita sama da haka, da mun gaya wa Sayyidina Ali, wanda kadarin shi ya kai Sayyidina Rasulullahi ya ce da annabi a bayan shi da Sayyidina Ali zai zama. Me kake tsammani wanda ya rayu da Sayyidina Rasulullahi? Iya wannan kadai ta isa girma, ta isa ɗauki Sayyidina Ali ai ta yaban shi. To ka zo ka ce wai an girmama Sayyidina Ali, an yi abu kaza, an yi abu kaza, a'a, wannan ba adalci ba ne. Kuma ka ce wai ba za ka so iyalin gidan manzon Allah ba, ko kuma ana fifita soyayyar iyalin gidan manzon Allah. A'a, ana son manzon Allah ne, shi yasa ake son iyalin gidan shi. Soyayyar manzon Allah ce ma da ɗamfaruwa a jikin Sayyidina Rasulullahi da suka yi tasa muke ganin girman su ya kai a faɗi komai akan su. A wanda suka kai darajar su yi kyautar aljanna, Ubangiji kuma ya tabbatar da wannan kyautar. Akwai wani abu mai tsada a gurin musamman musulmi da wani sakamako da yake nema da ya wuce aljanna? To Sayyidina Hassan da Husaini sun yi kyautar aljanna kuma Allah ya tabbatar da ita. To me kake tsammani? Sayyidina Hassan da Husaini, Sayyidina Rasulullah ya nuna musu soyayya fiye da yadda kake tunani. Shin a cikin abin da manzon Allah ya zo da shi addini babu sama da sallah, amma ta kai jallin Sayyidina Rasulullahi yayi sujjada a sallah, Sayyidina Hassan ko Husaini ya zo ya hau wuyan shi, ba zai dago daga wannan sujjada ba sai sanda Sayyidina Hassan ya sauka da kan wuyan shi, dan baya son ya bata mishi rai. Me kake tsammani akan mahaifinsu? Saboda haka manufarka ta fito kai tsaye. Mu musulmi ne kuma mun yi karatu, mun tabbatar da komai a fili yake. Idan ka fito ka ce yaƙi kake da iyalin gidan manzon Allah, an yi miliyan irin ka a baya kuma sun shuɗe, kuma daidai muke da kai yanzu. Idan ka fito ka ce kana yaƙi da aso iyalin gidan manzon Allah, sai da Imamu Shafi'i a haka suka wanzu har ta kai jallin da ma wasu daga cikin bayan Allah an raba su da rayukan saboda sai Ahlul Baiti. Don haka idan ka fito ka ce mana kai yanzu baka ƙaunar Ahlul Baiti, alhamdulillah muna daidai da kai. Idan ka ce kai musulmi ne, to mai daɗin maki ne, sai ka zo mu zauna, sai mu magana da kai ta ilimi, tunda ka ce kai malami ne. Zo mu zauna mu yi magana a cikin girman su daga bakin kakansu Sayyidina Rasulullahi, a cikin Alqur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi wanda baka da hujja sama da shi. Zo mu zauna mu fito da girman Ahlul Baiti a cikin ayoyin da suka yi magana a cikin akan girman sahabbai, kaso 90 a cikin Alqur'ani malamai sun tabbatar da cewa akan Sayyidina Ali suke magana. Ya za ka yi da wannan? To kar jahilci ya lulluɓe idan ka kuma gaskiya ta zo ka take ta kace za ka wuce. Ka kyala malamai a matsayinsa na malamai, ba duk malami ba ne sha'iri, haka ba duk sha'iri ba ne malami. Idan ka fito ka ce kai sha'iri ne, ka tsaya matsayinka na mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Je ka tambayi malamai, wane ya ce abu kaza, shin wannan magana ta ce tana da mafita? Idan malamai sun gaya ma tana da mafita, shikenan. Idan babu kuma, kai baka isa suka a cikin addini baka zo ka ce wai zaka yanke wa wani hukunci har da dore-doren ashar. Inda ma muke tausaya mishi kenan, ba ma fatan ya ci gaba da wanzuwa a haka. Muna kira gare shi ya shiga daki ya kama istighfari da salatin annabi dan Allah ya dawo da shawo kan shi, haska mai gaskiya inda take bita. Wannan shine a taƙaice.
A bisa al'ada ta ɗan adam, bai fiye son a faɗa mishi gaskiya ba. To amma yau gashi na samu ku a matsayinku na sha'irai kuna faɗa, don wannan kanku kuke faɗa wa gaskiya. Shin dama sha'irai kuna da wannan ɗabi'ar?
Ah, mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi yafi kan cancanta ma ya zama haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri Aba Jahal, wanda duk duniya babu wanda ya matsa mishi a rayuwar shi, yana kwance zai bar duniya zai mutu, manzon Allah ya tura a je a bashi kalma, a gaya mai ya musulunta, saboda manzon Allah baya son a cikin al'ummar shi wani a je lahira ɗaya daga cikin su ya shiga jahannama. Saboda haka mu masu koyi ne da manzon Allah. In so samun mu ne dukan mu, kai ba mu ba, kafiran da suke duniya, wallahi al'azimu mu mun kwammace fafaroma a lahira ya ci arzikin Sayyidina Rasulullahi ya shiga aljanna. Bare wanda ya zo ya ce yana son manzon Allah kuma har yana gaban shi, ai shine girman, shine buwayar ta Sayyidina Rasulullahi. Allah ya nuna mu kowa Sayyidina Rasulullahi ya bunƙasa, ya kai inda ya kai. Saboda haka muna gaya wa junan mu gaskiya, in ta kama mu je kafa da kafa har gidanka mai sallama da kai, abu kaza da kai ba daidai ba ne ba, kuma wanda hakan ta taɓa faruwa akan mu, akan shi wannan mawaƙin, akan wasu masaloli a baya, mun je har gida mun same shi. Saboda haka yanzu muna mai magana ne da yare irin wanda ya mana magana.
Duk da mun yi mishi adalci ba kamar yadda ya mana ba, ya ɗuɗɗura ma iyayenmu a shar, ya zazzage mu yan Fadimiyya, kuma muna kan wannan ɗariƙar ta Sayyida Fadima alaihi salatu wasalam. Idan sakamakon ta shiga jahannama ne mun yadda, idan Allah ya kai mu wuta mun je aka ce kai me kawo kauta ni saboda ina son Sayyida Fadima shi ya sanya na so wuta. Allah na sai wannan tikitin da kuɗi na da rayuwata, inda soyayya Sayyida Fadima za ta kai jahannama na siya. Alhamdulillah.
A ƙarshe zan so ka bani baiti guda ɗaya, tunda na ji kana ta maganar Sayyida Fadima Fadima. Ka bani baiti guda ɗaya na ƙasidar Sayyida Fadima.
Sallallahu alaihi wasallam. Bawanku ne sai ya dake kwankwaso ƙofa, tausayin ku na sani ai ya wuce ruwan sarfa, hidima da ƙaunar ku kuwa ita ce cikar iffa, ƙadarin ku yayi nauyi kunne ya saurara.
Muna godiya, Allah ya mayar da ku gida lafiya.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Da farko zan so ka gabatar min da sunanka.
A'udhu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nura Zakiru, unguwa uku.
A kana ɗaya daga cikin sha'irai da suka yi dandazo yau a wannan studio na Mass Media. Ko za ka faɗa mana me ke tafa da ku?
Gaskiya game da wani sha'iri a jihar Kano wanda kuwa wasu ma ba ma sani suka yi bari, amma dai ana jin sunansa sama sama dai. Ya yi ɗan yi raddi akan Sayyida Fatimatu Zahra diyar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin ne ya ƙona mana rai, ya sa hankalin mu ya tashi, muka rasa ta ina za mu fara tukunna. Shi ne muka yi muka zo wannan ta TV domin mu zo mu fara bayyana abin da ke bakin mu tukunna kafin nan gaba ga matakin da ya kamata a ɗauka.
To ka ce wani sha'iri. Masu kallo da sauraron mu za su san wani sha'iri ne kuma me yayi?
Ana ce masa Usman. Kowa ana ce masa Usman, ya fake yana cewa shi Mai Dubun Isa. So da Mai Dubun Isa ɗaya ne Muhammad Rasulullahi. Wannan yaudaran me yake yana cutan mu, yana bi mutane suna gaya masa wannan suna. To wannan gaskiya haƙiƙa wannan abin da ya aikata mun ji babu daɗi.
To ai masu kallon mu da sauraro na san za su so su ji menene ya aikata.
Na'am, yana magana ne akan sukar akan Sayyida Fatimatu Zahra'u kamar yadda wasu suke faɗar darajarta. To shi kuma yana nuna cewa ai bata kai wannan darajar ba. To a baya ɗan uwana ya bayani akan ita Sayyida Fatimatu Zahra'u kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, duka ƙyale mu ma ka tura komai a ɗauko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda shi ya bayani akan ta. To haka kenan idan har haka ne kar ya kalli maganar mu, kai kalli maganar kowa, ta ɗauko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai danna wannan shi ko sai ɗauki san zuciyarsa domin cin buri akan wani abu. Ina kira ga malamai na jihar Kano, ya kamata ku tsaya ku kula da wannan bawan Allah. Zai iya saka jihar Kano a cikin masifa da tashin hankali. So ya taɓa Sayyida Fatimatu Zahra'u kamar taɓa Muhammad Rasulullahi ne. Haka ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san wa ka taɓa, ban faɗa kuma kowa ya san wa ka taɓa. To da haka mu kiran da za mu yi a ja masa kunne ya samu ya kiyaye. Idan ba haka ba ana magana 'yan Fadimiya, to mu ne 'yan Fadimiya. Farko ana Boko Haram, ana kaza, ana kaza, ana kaza. To mu kuma a jira abin da zai faru akan bawan Allah nan idan ba a ja masa kunne ba. So sai da Fatimatu alaihi salatu wasalam ita ce rayuwar mu, sorry, ita ce muke jinta tamkar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa. Kaga duk abin da aka ce manzon Allah yana son shi, to dole mu kuma mu so shi. Tuna kira ga malaman jihar Kano ya kamata a same da kuma hukumomi da yake magana shi kuma hukumomi da 'yan sanda da suwa da gwamnati da waye, to su ma ya kamata su gaggauta kiransa su jamar kunne akan wannan abu da yake yi. Yawwa.
A ƙarshe zan so ka bani baitin kasida guda ɗaya domin tabbatar cewa da sha'iri nake magana.
Salamu alaiki Fadima binti Rasul sarauniya, to bismillah zan fara, bani basira in tsara, zan yabo mai kyan sura, Fadima Zahra sarauniya.
Muna godiya da lokacinka, Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu da saurare, wannan 'yan kaɗan ne daga cikin sha'irai da suka yi wannan dandazo, saboda hali na lokaci yasa ba za mu damar tattaunawa da kowa da kowa ba, amma wannan shine makasudin abin da ya tattaro su, wanda ni dai a yanzu ba zan iya kista adadin mutanen da suka halarta ba a dangane da wannan matsala, kuma dukkanin su sha'irai ne masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, wannan dama tasha ce wadda take yada al'amuran da suka shafi musamman abin da al'amuran addinin musulunci, musamman abin da ya shafi masu yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Mass Media, a tashoshinmu na online musamman Facebook da YouTube. Sunana Nasir Matazu mai gabatarwa a wannan tasha nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.